Zee ta shigo ɗaki ta same ni ina zaune jugu-jugu da ni don ko wanka ma ban yi ba. Sai na ji sallaman Zee. Sai na ɗaga kai na amsa wa alaikumussalam. Sai ta ce, ya na ganka kana zaune ka yi shiru? Sai na ce a Zee, ni ma wanka nake son in yi. Sai ta ce wanka kuma? Na ce wallahi wanka nake so, har yanzu ban yi wanka ba. Sai Zee ta ƙyalƙyale mun dariya take ce min ƙazami, kalli jikinka. Ya jaga-jaga da shi. Ni kuma ina buɗe baki na ce kin fi ni kyau ne? Sai ta ce to a gwada mana a gani. Sai ta buɗe min jikinta ta nuna min ga jikinta jajawur. Sai na ji jikina ya ɗan motsa nake cewa kai Zee, wannan jiki naki ai akwai jan ra'ayi. Sai take cewa ai naka yafi jan ra'ayi. Hakan nan muka ɗan fara gardama da wasa da wasa. Sai na ce to bari in je in wanka. Sai Zee ta ce a'a, tsaya mu ci gaba da hira. Ina yunƙurawa zan tashi. Zee sai ta sa hannunta wuf ta riƙe ni. Tana riƙe ni sai na ji jikina ɗan wani iri. Na ce kai Zee, kina son fa ki tayar min da hankali. Sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce zan tayar maka da hankali ko kai za ka tayar min da hankali? Kalli yadda ka cire riganka, gashin jikinka buzu-buzu. Suna tattaɓa jikina ina jin daɗi, kana cewa kana son ka tayar min da hankali ko dai kana ce in tayar maka da hankali ko dai kai za ka tayar min da hankali. Sai na juya nai kamar ban ji abin da ta faɗi ba. Kawai ban aune ba. Sai na ji Zee ta haɗe jikina ta rungume tana shafa min gashin jikina. Tana cikin shafa gashin jikina sai na ce to ni ma bari in shafa naki. Ta ce to in taɓa inda nake so. Sai na ce a'a, ni sama da ƙasa ko ina ina son in taɓa. Bari in fara taɓa nononki in ji yana da laushi. Sai ta ce to taɓa ka ji. Na ce a'a, amma ni ba zan taɓa haka nan da riga ba. Sai kin cire. Ta ce a'a, ita ba za ta iya cirewa ba sai dai ni in cire mata. Nan fa muka fara ɗan gardama. Sai na ce to shi kenan. Sai na sa hannuna na saɓule mata gurjiya. Sai na tura hannuna a cikin riga. Sai na ji nonon Zee wani ɗumi. Sai na ji su a tsaitsaye ko kwanciya ba su yi ba. Suna wani ɗan suka hannuna mai daɗi. Lokacin da na kama su na ji suna ɗan wani laushi. Kaman ba zan sake ba sai na kai hannuna kan nonon. Sai ina motsa shi kawai sai na ji Zee tana ƙara riƙo ni. Muna riƙe juna ni da Zee. Muna ta shashshafa juna. Ina kai Zee, wannan kaya akwai daɗin taɓawa. Sai take min murmushi tana "Kai dai kana da zolaya." Ina ta tattaɓa nonon Zee, shafa ta nan rungume ta nan. Sai na ta shiru ta ɗauke wuta. Na ce to ke kuma haka ake yi? Ni ina taɓa ki ke ba za ki taɓa ni ba? To in haka ne ni ma sai in bari. Sai ta ce a'a, to a yi ɗaya da ɗaya. Kai ka fara gama ka gama shashafa ni ma in zo in kama shafa ka. Yanzu ina kake son in shafa? Na ce ni ma ko ina ina son ki shafa. Nan fa na ci gaba da shafa Zee, ina shafa jikinta a hankali in kai ƙasa in dawo in taɓa nononta. Zee sai na ga ta ɗauke wuta. Ina jin tana jin daɗi, ina jin daɗi, tana jin daɗi, ina jin daɗi. Sai na ji ta fara min kuka tana ash, ash baba, ash ya za a yi ne? Ina me kike, meye ne kike magana haka? Tana ash baba wayyo. Kai baba akwai daɗi wallahi, ina jin jikina wani iri. Haba kai kuma me kake so ya kamata a yi wani abu mana. Na ce mata to me kike son a yi? Take ce a'a baba haba. A yi wani abu mana. Ai mana ke cewa to faɗa mana. Yi wani irin nishi take mun ash, ayya baba. Ya za ka banni hakan nan? Abin ya taso fa. Sai na tambaya haba Zee menene ya taso? Ai ba wani abin da ya taso, garin fa babu haɗari. Tana a'a gashi nan ya taso. Haba ayi mana, taɓa ni mana, wayyo Allah. Wayyo Allah baba.
Kana jin abin da nake ji kuwa? Ni kuma sai faɗa nake, mene ne kike ji? Zai faɗa mun mana. Haba zai faɗa mun. Sai na ci gaba da shafa mata nono ina mulmulan nononta. In je ƙasa in dawo in shafa wajen.